Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku dinga samun TON ta hanyar yin task, kamar ku biyo ku dinga bin mutane a cikin Telegram, ku dinga yin follow ɗinsu, kuna musu subscribe, kamar ku dinga yin like a cikin TikTok, kamar ku dinga yin like a cikin X, follow ɗin mutane a cikin X. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake yi, kuma zan nuna muku duka a cikin app guda ɗaya. Zan nuna muku yadda za ku yi dinga yin kallo kuma ana biyan ku gabaki ɗaya. Akwai wasu kallo da suke saka kullum guda 10 wanda mutum zai zo ya dinga kallon wannan kallon, shi ma ana biyan shi, su ma kuma ana biyan su. Kuma hanya ta uku da still wanda ake ƙara samun kuɗi da wannan website ɗin shine hanyar referral. Ba da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, kuna da buƙatan abubuwa guda biyu wanda kuke so domin ku fara wannan aiki ɗin a cikin wannan website ɗin. Abu na farko da kuke da buƙata, kuna da buƙatan Telegram ne. Wannan ya zama dole ya kasance kuna da Telegram, saboda a cikin Telegram ake yin wannan task ɗin. Ya ake buɗe Telegram? Ga wanda ba san yadda ake buɗe Telegram ba, na yi bidiyo a baya akan yadda ake buɗe Telegram step by step. Kuma abu na biyu da kuke da buƙata shine kuna da buƙatar Tonkeeper wallet. Shi ma idan ba ku san yadda ake buɗe Tonkeeper wallet ba, na yi bidiyo akan yadda ake buɗe Tonkeeper wallet. A ƙarshen bidiyon nan za ku kalla gabaki ɗaya bidiyo guda biyu ya bayyana. To duk wanda ba ku san yadda ake buɗewa ba, sai ku taɓa kan shi ku kalla bidiyo, na yi bayani step by step akan yadda ake buɗe kowane wallet, kowane wannan exchanger da kuma kowane Telegram ɗin da shi step by step na yi bayani. Dan shi abin da yasa nace kuna da buƙatar Tonkeeper wallet shine a ciki ne za ku cire kuɗin ku ku tura zuwa cikin Tonkeeper wallet. Daga kan Tonkeeper kuma za ku canja kuɗin ku zuwa kuɗin ku na Najeriya, ko kuma ku tura wa wani wanda yake yin harkan crypto ya ba ku naira. Idan kuma ba ku san yadda ake ba, za ku ga wata number ta bayyana a jikin screen ɗin, za ku iya ɗaukan ta sai ku yi min magana a WhatsApp. Iya WhatsApp ne, idan kuka kira ma ba za ta shigo ba. To sai ku ce kuna da TON, kuna son ku sayar min. To komin nawa kuke da na TON, zan iya siya kai tsaye na ba ku naira ɗin. Ba da ɓata lokaci ba mu shiga da ku cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna min alamar subscribe, ku yi like, ku share domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Saboda a wannan channel ɗin muna kawo bidiyo akan yadda ake samun kuɗi online da update akan mining da sauransu. Link ɗin yana description board. Ga wanda ba san description board ba kuma, a ƙarshen bidiyon nan zan nuna muku description board. To kuna taɓa link ɗin, fuska na farko zai nuna muku kai tsaye zai shigo da ku cikin Telegram. Bayan ya shigo da ku cikin Telegram, zai iya buƙata ku yi, za ku ga gun da aka rubuta muku start, to sai ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa, za ku ɗan jira shi ya gama yin loading domin ya buɗe muku fuskan da za ku dinga yin wannan aiki ɗin. To fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. Kun ga a daidai nan wajen za ku ga baku da kuɗi ko kaɗan, amma a wancan account ɗina in za ku ga ina da kuɗi, ina da 0.1 na TON a daidai nan wajen, ko 0.10 ne na TON idan ban manta ba. Duk da dai a matsayin 0.1 yake. To za ku ga a daidai nan wajen ku baku da komai. To ya ake? Ga gun da aka ce muku check event ɗin nan, to sai ku taɓa kan wajen check event ɗin nan. Kun ga za ku samu 0.005 ɗin nan, ko sai ku koma back. Bayan kun koma back, za ku ga wani yana yin ƙirgen sakwanni, sai ku ɗan jira shi ya gama yin ƙirgen nan kamar yadda kuke gani. Sai mu taɓa kan wajen claim ɗin nan. Sai mu taɓa kan wajen wanda suka ce mana "Please upload a screenshot." To me za ku yi? Sai ku kuma komawa baya, ko kuma kawai ku ɗau screenshot ɗin wannan page ɗin nasu ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan na ɗau screenshot, ko kuma hanya mafi sauƙi, idan kuka taɓa wajen start ɗin nan, to zai buɗe muku fuska kamar haka ne. To me za ku yi? Sai ku ɗau screenshot ɗin wannan shafin da ya buɗe muku nan. In zan ɗau screenshot ɗin wannan shafin kamar yadda kuke gani, zan ɗau screenshot. Bayan na ɗauka, sai na koma back. To sai na kuma taɓa kan wajen claim ɗin nan, sai na taɓa kan wajen choose file ɗin nan, ma'ana na ɗauko wannan hoton da na ɗauka na screenshot kamar yadda kuke gani. To sai na saka wannan screenshot ɗin, sai na taɓa kan wajen submit ɗin nan. Zan kuma taɓa, to sai na taɓa kan wajen submit ɗin nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan yana yin loading. Za mu ɗan jira shi gama loading. Kafin ya gama yin loading, kun ga suka ce "Task complete." To sai mu taɓa kan wajen OK ɗin nan. To sai mu taɓa kan, kun ga suka ce done, mun riga mun gama. Suka ce follow X. To sai mu taɓa kan wajen shi ma daidai nan wajen da kuke gani gunda za su ba mu 0.05 ɗin nan.
Za mu jira shi ya buɗe mana X ɗinmu. Bayan ya buɗe muku cikin X ɗinku kamar haka, sai ku taɓa kan wajen da aka rubuta muku follow ɗin nan kamar yadda kuke gani. Bayan kun yi follow, sai ku janyo wannan ɗin wayanku kamar haka. Za ku ga gun da aka rubuta muku take screenshot ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai mu taɓa kan shi. To da zarar mun taɓa, za ku ga wannan screenshot ɗin yayi. Idan ba ku san yadda ake buɗe X ba, za ku iya faɗa min. To sai za ku iya faɗa min a comment section. Yanzu me za mu yi? Sai mu minimizing, sai mu koma cikin Telegram ɗinmu kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sai mu taɓa kan wajen da aka rubuta mana claim ɗin nan shi ma kamar haka. Sai mu taɓa kan wajen choose file ɗin nan. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading, sai mu zaɓi wannan hoton, sai mu kuma taɓa kan wajen submit ɗin nan. Gashi nan yana yin loading. Sai mu taɓa kan wajen, kun ga suka ce task complete ɗin nan, sai mu taɓa kan wajen OK still. To shi ma wannan sai mu taɓa kan shi shi ma kamar yadda kuke gani. Zai kawo mu cikin X ɗin. Za mu iya yin kawai minimizing. Kafin mu yi minimizing, dole sai mun yi follow ɗinsu. Kun gani, na riga na yi follow ɗinsu. Ku kuma sai ku yi follow ɗinsu. A daidai nan wajen zai nuna muku ku yi follow ɗinsu. To sai ku yi screenshot. Bayan kun gama, sai ku kuma yi minimizing, ku koma cikin app ɗin. Bayan kun koma, sai ku taɓa kan wajen claim ɗin nan, ku taɓa kan wajen choose file ɗin nan. Sai ku zaɓi wannan hoton da kuka yi screenshot ɗin shi ma. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Suka ce task complete shi ma. Sai mu taɓa kan wajen join official TG task love ɗin nan, ko sai mu taɓa kan wajen, sai mu taɓa daidai nan kenan. Za mu ɗan jira shi ya gama loading, sai mu taɓa kan wajen join ɗin nan da kuke gani kamar yadda kuke gani. Za mu taɓa kan wajen join ɗin nan. Bayan mun taɓa kan wajen join shi ma, sai mu ɗau screenshot kamar yadda kuke gani. To bayan mun yi screenshot, sai mu koma cikin app ɗin kamar yadda kuke gani. Za mu koma cikin app ɗin a daidai nan wajen. Kun gani suka ce task love ɗin nan, to sai mu taɓa kan shi. Sai mu taɓa kan wajen claim ɗin nan. Sai mu taɓa kan wajen choose file ɗin nan. Shi ma sai mu taɓa kan wajen submit ɗin nan. To kun ga suka ce task complete ɗin nan. Haka shi ma wannan join official group ɗin nan, shi ma haka za ku yi. Idan kuka yi, sai ku yi screenshot. Shi ma wannan join TG sport ɗin nan, shi ma haka za ku yi. Suka ce subscribe to official task love video ɗin nan, shi ma inda na nuna muku a farko gabaki ɗaya haka za ku yi. Ban san bidiyon ya tsawo. Idan kuka zo, sai ku tsaya ku kwantar da hankalinku gabaki ɗaya ku yi wannan task ɗin duk, ku janyo ƙasa ku yi su kamar yadda kuke gani. Bayan kun gama wannan task ɗin, abin da za ku yi next, ga gun da aka ce muku home ɗin nan. To sai ku taɓa kan wajen home ɗin nan kamar yadda kuke gani. Bayan kun taɓa kan wajen home ɗin nan, kun ga suka ce watch short ads ɗin nan, to sai ku taɓa kan wajen show ɗin nan kamar yadda kuke gani. To sai ku koma back. Kun gani yanzu daga kallon wannan bidiyon, kai, imagine, kun ga sun bamu 0.5. Duk bidiyo da kuka kalla za su baku 0.5. Sai ku kuma taɓa kan wajen show ɗin nan kamar yadda kuke gani. Za mu taɓa kan shi, za mu ɗan jira shi gama yin load. Fuska kamar haka, to za ku ga a daidai nan wajen yana yin counting. To bayan ya gama ƙirge, sai ku taɓa kan wajen alaman cancel ɗin nan. In kuka dawo, idan kuka yi refresh ɗin shafin, za ku ga yayi automatic. Sai ku kuma taɓa kan wajen show ɗin nan kamar yadda kuke gani. To bayan kun kuma taɓawa, za ku ga a daidai nan waje yana yin ƙirge. Za ku ga second 10 ne, to sai ku ɗan jira shi wannan second 10 ya gama yi. Bayan ya gama yi, za ku ga wani cancel ya bayyana a daidai nan wajen, sai ku taɓa kan shi. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To bayan ya gama yin loading, za ku ga wani cancel a daidai nan wajen, to sai ku taɓa kan shi kamar yadda kuke gani. Bayan kun taɓa kan shi, haka za ku ta yi wannan task ɗin gabaki ɗaya har ya ƙare. To bayan ya gama yi, bayan wannan task ɗin ya gama ƙaruwa, kun ƙarar da wannan task ɗin guda 10, za ku ga na kalla guda shida. Sai ku taɓa, za ku ga idan balance ɗinku bai ƙaru ba, za ku ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku, sai ku taɓa kan shi. A gun da aka ce muku roll page nan, to sai ku taɓa kan shi. Idan kuka tashi kuma cire kuɗin ku, sai ku zo daidai nan wajen da aka rubuta muku wallet nan kamar yadda kuke gani. To a daidai nan wajen suka ce ka zaɓi wani ya kake son a biya ka, sai ka taɓa kan wajen select payment ɗin nan. To sai ka taɓa kan wajen TON ɗin nan. Bayan ka taɓa kan wajen TON ɗin nan, suka ce enter your wallet address ɗin nan, to sai ka shiga cikin TON ɗinka ka ɗauko wannan wallet address. Yanzu gashi nan mun shiga cikin TON ɗinmu, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like wannan bidiyon. Idan ba ku yi subscribe ɗin wannan channel ɗin ba, ku daure ku yi subscribe ɗin wannan channel ɗin. A daidai nan wajen za ku ga wallet address ɗinku, za ku iya taɓa shi kamar haka.
Ko kuma ku taɓa kan wajen da aka rubuta muku receive ɗin nan kamar yadda kuke gani. Duk wanda kuka taɓa duk ɗaya ne. Sai mu yi minimizing, mu koma ciki. Sai mu yi pasting ɗin wannan wallet address ɗin da muka kwafo a daidai nan wajen ɗin nan. Wannan misali nake yi muku kawai yadda kuke gani. Sai ku saka wannan wallet address ɗin. Sai ku yi pasting ɗin wannan wallet address ɗin. Bayan kun yi pasting, a daidai nan wajen suka ce amount, to sai ku saka amount ɗin da kuke son ku cire. Kamar yanzu alal misali 0 point wannan, kamar zan ce 0.5, duk da na san 0.5 ne minimum withdraw, ba 0.05 ba. Sai in taɓa kan wajen confirm withdraw ɗin nan. Ga suka ce abin da zan iya cirewa 0.5 ne abin da zan iya cirewa, kuma zan iya cire 1 ton kai tsaye. Da zarar kun samu wannan minimum withdraw ɗin, automatic za ku iya cire shi zuwa cikin bankin ku. A gun da kuma aka ce muku invite ɗin nan, za ku iya taɓa kan wajen invite. Za mu taɓa kan wajen invite ɗin nan. Bayan mun taɓa kan wajen invite ɗin nan, sai ku kwafa wannan wallet address wannan ɗin nan, wannan referral code ɗin naku, to sai ku kwafa ku tura duk abokananku da ƴan uwanku domin su ma su zo su amfana. Idan kuma kuka shigo kamar cikin Telegram ɗinku, za ku zo kan daidai nan wajen, za ku nemo shi, za ku ga sunan app ɗin Tax Love ɗin nan. In kuma ba ku gan shi a nan ba, za ku iya taɓa kan wajen search ɗin nan kamar yadda kuke gani kan daidai nan wajen ɗin nan. Sai mu taɓa kan wajen, sai mu rubuta tax kamar yadda kuke gani, Tax Love kamar yadda kuke gani, gashi nan ya bayyana. To sai mu taɓa kan shi kamar yadda kuke gani. Ok, wannan channel ɗinsu ne. Idan kuma ya ƙi, ku kwafa wannan wallet address ɗin da wannan referral code ɗin da na ajiye muku a description box, to sai ku yi pasting ɗin shi a daidai nan wajen, za ku ga ya bayyana. To kawai sai ku taɓa kan shi. To in ya nuna muku haka ma, sai ku taɓa kan wajen start ɗin nan, sai ku taɓa kan wajen launch app ɗin nan kamar yadda kuke gani. Sai ku taɓa kan wajen start ɗin nan. To kullum za ku dinga shigowa kuna yin wannan task. Idan kuma kuka shigo cikin Telegram ɗinku, sai ku taɓa kan wajen search ɗin nan kamar yadda kuke gani, za ku gan shi a daidai nan wajen an rubuta muku open ɗin nan. To kullum haka za ku dinga yi kamar yadda kuke gani. Kullum za ku dinga zuwa kuna kallon wannan bidiyo ɗin kuma kuna yin wannan task ɗin. Kullum suke saka wannan task ɗin idan ban manta ba. Wa'inda kuma ban san description board ba, a duk sanda aka ce muku description board a cikin YouTube. To ku ƙaddara kamar wannan bidiyon kuke gani, to sai ku taɓa kan gun da aka rubuta muku, kun gani, ba jari ba, kawai sai ku taɓa kan sunan bidiyon nan da kuke gani a taƙaice. Bayan kun taɓa, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku more ɗin nan, to shi ma sai ku taɓa kan shi. Kun ga ga gun da na rubuta muku ga link ɗin register kai tsaye, to sai ku taɓa kan wannan link ɗin register ɗin. A ƙasan kuma da link ɗin zan ajiye muku link ɗin bidiyon yadda ake buɗe Tonkeeper kuma da yadda ake buɗe Telegram ɗin step by step. A taƙaice dai duka duka anan muka kawo ƙarshen bidiyon nan, kuma insha Allah in dai na kai minimum withdraw, zan yi ƙoƙari na ga na muku bidiyo ku tabbatar confirm ina fita. Sai mu haɗu da ku a next video.